A gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya sanar da ni da zai wannan canji. Ya zo ya sanar da ni yadda ya tsara. Kuma in kamar kai yanzu, saboda Allah, aka ce daga yanzu zuwa Disamba, kaga a lokacin da ya gaya mana, wato Oktoba, Nuwamba, Disamba, wata 3. Ni ban san ko nawa kake ƙoƙarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata 3, in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi.
Ka gamsu da abubuwan da aka yi da waɗannan kuɗaɗen da aka ranto?
Ka gani ana yi na ɓanna wanda ka tabbata ya kawo gare mu, ba a yi maganin shi ba.
Ga shi na yi tambaya ɗazu, za ka ga an kamo mutum ya yi kaza, ya yi kaza, za a nuna shi a ce an kai shi gaban alkali da menene, daga nan ba za a sake jin abin da aka yi ba.
Ku kasance da tashar Tambarin Hausa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 na dare domin ganin cikakkiyar tattaunawar da aka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan muhimman al'amuran da suka shafi Najeriya tare da Malam Halilu Ahmad Getso da Kamaluddin Sani Shawai.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.